Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke farin cikin kasancewa da kai ta cikin shirin Matasa da Siyasa, shirin da kan yi nazari kan al'amuran matasa baki ɗaya, tare da ƙoƙarin wayar da kan matasan kan batutuwan da suka shafi ɗabbaka demokuraɗiyya tun daga tushe. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko kuma ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook da Laifin Kano. A cikin shirin na wannan mako, za ku ji yadda aka kafa siyasar ɗaliban Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Kana kuma muna tafa da yadda wasu ɗaliban sakandare a nan Kano suke gudanar da tasu siyasar, musamman lokacin zaɓen shugabanni. Haka kuma za mu ji yadda wani mai buƙata ta musamman ya yi ƙoƙarin kafa jam'iyyar siyasa a jamhuriyar Nijar. Ko yaya tafikar da jam'iyyar zai kasance? Amma duka sai bayan mun ɗauki wasu daga cikin saƙonnin da kuka bayyana a shafinmu na Facebook kan batun yadda kafar sadarwa ta zamani ke bayar da gudunmawa wajen haɓakar siyasar Najeriya tare da Firdausu Usman.
Za mu fara da ra'ayin Sa'id Mustapha Umar, wanda ya ce, kafar sada zumuntar social media tana da babban gudunmawa da za ta bayar a siyasar Najeriya ta fannoni kamar haka: wayar da kan masu zaɓen akan yadda za su yi zaɓe da ma waɗanda ya kamata su zaɓa, da kuma tunatar da shugabanni hakkin da ya rataya a gare su akan waɗanda suka zaɓe su. Inda ra'ayin Garba na hali Kamba Kamba ya ce hakika social media su ne suka fara ba da gudunmawar samun canjin shugabanni a Najeriya, kuma social media ita ce hanyar da ke wayar da kan al'umma akan manufofin 'yan siyasa. Shi ma Haruna Yusuf Umar a ra'ayin nasa cewa ya gaskiya social media tana ba da gagarumar gudunmawa musamman lokacin zaɓuɓɓuka. Sai dai jan hankalin da zan wa mutane a nan shine su guji ɓatanci zuwa ga abokanan adawarsu. Dandalin sada zumunta ya ba da gudunmawa wajen wayar da kan mutane akan siyasa da kuma samun damar ganawa da masu shugabanci cikin sauƙi. Wannan ra'ayin Sanusi Ɗayyaf Muhammad kenan. Da za mu karkare da ra'ayin Mujahid Nafi'u, wanda yake cewa salam, social media tana ba da gudunmawa sosai a siyasar ƙasa ta Najeriya.
To madalla, sanin kowa ne dukkanin makarantu musamman na gaba da sakandare kan yi ƙoƙari wajen ganin sun kafa siyasar cikin makaranta domin dai ɗabbaka tsarin demokuraɗiyya, wadda da wannan ɓangaren sukan samu damar tafikar da harkokin siyasarsu wajen fitowa takarar shugabancin ɗalibai. A shirye-shiryenmu da suka gabata, mun fara jin yadda ake gudanar da siyasar cikin jami'o'i, ganin cewa mafi yawan cibiyar samar da demokuraɗiyya yana farawa ne tun daga tushe, wato dai cikin makaranta, inda mafi yawan lokuta ɗalibai kan yi ƙoƙarin ɗabbaka demokuraɗiyyar ta hanyar gudanar da zaɓen shugabancin ɗaliban. Sai dai kuma idan aka yi la'akari da sabuwar kafuwa, ga misali idan muka ɗauki jami'ar Yusuf Maitama Sule, duba da a wannan lokaci za a iya cewa tana daga cikin matasan jami'o'in da ke gogayya da saura, ita ma ta kafa ta siyasar ta cikin makaranta. To amma duba da shugabancin ɗaliban na farko wani lokacin yana gamuwa da tsitsige, musamman ta yadda shugabannin ɗaliban za su gudanar da jagorancin. Comrade Aminu Abdulrahman shine shugaban ƙungiyar ɗaliban jami'ar Yusuf Maitama Sule na farko, ya yi mana bayanin yadda suka fuskanci ƙalubale da kuma yadda suka tafikar da shugabancin ɗaliban, duka dai domin ɗabbaka tsarin demokradiyya tun daga tushe.
Duba da cewa wannan jami'a sabuwa ce, makaranta ta ga ya dace bayan kiraye-kiraye da aka ringa yi ta kafa kamar interim government wanda za su riƙa kula da abubuwa da ko sha'ani da ya shafi ɗalibai, wanda alhamdulillah a nan ma ina daga ciki wanda na riƙe kujera ta welfare and sports. So bayan an yi wannan lokacin da aka zo aka dissolving din wannan ƙungiya, duba da irin matsaloli da ba a rasawa da suka ringa faruwa, sai zamto cewa an zo an shirya zaɓe wanda aka ƙara delegation ko delegate wanda za su yi kaɗa ƙuri'a, wanda cikin yadda Allah na zama wanda aka zaɓa A matsayin shugaban ɗalibai na wannan lokaci, wanda daga wannan lokacin kuma aka fara kiran wannan kujera tamu da suna mafi girma a harkar shugabanci na ƙungiya, musamman ta ɗalibai.
Kafin mu je ga batun shi kansa zama jagora a wannan shugabanci na ɗalibai, idan muka kalli hanyoyin da aka bi wajen gudanar da ita kanta siyasar cikin makarantar har aka kai ga yin zaɓen.
So mu gaskiya wancan lokaci yadda aka yi lokacin mu, ba a ba da dama kowane ɗalibi ya je ya kaɗa ƙuri'a ba, sai dai ana yin abu kamar yadda ake cewa a zahirance da ake siyasa ta gari, zaka ji an ce primary election. So kowane department suna da delegate ɗinsu, za su turo, za su zaɓe shi tun daga department ɗinsu. Idan sun zaɓa, za su turo shi a santa guda ɗaya, zan iya cewa, wadda za kuma a zo wa'annan delegate ɗinsu za su zo su yi zaɓe su fidda shugaba a cikinsu. So wannan process ɗin jami'a ta ga ya dace ta ba wa kowane department dama su turo domin a rage hargitsi, a rage kuma cece kuce tsakanin ɗalibai. Cikin yadda Allah kuma da aka zo aka turo ni aka zaɓe ni, don ina tunanin a wannan makaranta a department ina na History and International Studies, a nan ne inda aka fara yin zaɓe, domin HOD na a wannan lokacin mutum ne wanda yake son abubuwa da suka shafi demokaradiyya, ya zamto al'umma ko kuma su ɗalibai ko jama'a da suke na wannan fanni tsangaya sun zaɓi abin da suke so ba tare da an zo da ƙorafin ko ya sa ra'ayin shi ko kuma ya zaɓi wani, ya fi son wani baya son wani ba. So wannan lokaci ya ce to shi tunda an turo daga hukumar take kula da harkokin ɗalibai, an turo akan cewa ya nominating mutum ɗaya, to wannan sai ga ya naɗa mutum ɗaya. So sai ya zamto cewa shi ya ga ya dace a ce zaɓe aka yi. Wannan cikin ajin namu ya zo ya ce da wa da waye suke son za su yi kaza, an ce a yi kaza suke so. To amma lokacin wajen mutum uku ko huɗu suka ɗaga hannu, ni ban ma ɗaga ba. So yan ajin mu sai suka ce in ɗaga, in ɗaga hannu. To sai wani ma abokina a kusa da ni sai ya ɗaga hannuna. Kawai sai na ɗaga, ina ɗagawa sai aka ce to kowa ya sauke hannun shi, wanda suke so su yi su fito gaba. Bayan mun fita sai aka ce to wanda suke son wane, aka ambaci sunana a yan aji, su ɗaga hannu, za a yi kirge. Da aka ƙirga, bayan kafin a kaina sai aka fara ƙirga na wasu, da aka ƙirga sai na zamto ni ne na samu sakamako mafi yawa ko mafi rinjaye a wannan lokaci. Shi kuma bayan mun gama department an tura mu can a hukumar take kula da al'amuran ɗalibai, sai zamto cewa an yi zaɓe a cikin wannan delegates ɗin da aka turo sun kaɗa ƙuri'a su, kuma Allah ya sa ni ne wanda ya nasara a wannan lokaci.
To duba da watakila abin zai iya zama muku kamar sabo a ce a sabuwar jami'a kuma a ce ku ne sababbin shugabanni. Wani irin ƙalubale kuka fuskanta musamman wajen su kansu jagorantar ɗaliban?
Ƙorafi ba za ka rasa shi ba, sai dai cikin ikon Allah za ka iya yin abu wanda kai kana ganin ba sai ka je ka gaya wa makaranta ba. Duk abin da za ka iya a ɓangaren ka za ka yi shi, wanda ni wannan abubuwa nai dan a wannan makaranta ne abin da na fi concentrating a kai ma na fi lura da shi shine walwala ta ɗalibi.
Akan iya samu musamman a siyasa ta cikin makaranta, akan iya samu cewa can ɓangaren watakila ba mu muka ci zaɓe ba, muna ɗan kamar takun saka da ɗaya ɓangaren. Kun fuskanci wani ƙalubale ne musamman a matsayin ku na sabbin shugabanni kuma a sabuwar jami'a?
A ni gaskiya zan iya cewa ban fuskanta ba, domin ni na iya zama da dukkan wanda suke cikin wannan jami'a, kuma mun ci gaba da wayar da kanmu dukan mu.
Ga misali, idan shirin matasa da siyasa a wannan lokaci ya ce kai kira ga ragowar sauran shugabannin ɗalibai musamman na makarantu a yanzu, wani kira za a yi gare su wajen ɗabbaka tsarin demokradiyya?
Ni kiran da zan iya yi wa shugabannin ɗalibai shine illa su nemi haɗin kan ɗalibai da kuma tabbatar da zaman lafiya a cikin jami'a, domin tun da nake nan shugabanci na ba a taɓa samun wata fitina lokaci na ko wani ishu wanda zai sa ɗalibai su yi bore ko makamancin haka ba. Ina shiga cikin su in yi adiresin ɗinsu, in gaya musu abin da ya kamata a yi da kuma wanda bai kamata a yi ba domin zaman lafiyar mu kan ɗaliban. Su shugabannin ɗalibai kullum su yarda cewa wannan waje ne fa inda za su gwada mizanin su na zamantakewa ko na siyasa, na tabbacin cewa za ma su iya idan sun gama jami'a za su iya jagorantar al'umma ko ba za su iya ba. So in ka nuna cewa ra'ayinka ko san abin da kake so akan kanka shine a gaba akan abin da ɗalibai suke so, to la shakka idan ka gama jami'a Allah zai iya jarabtar ka da wani matsayi wanda kuma daga nan za ka nuna a halin da ka nuna a jami'a na gari ko wanda ba na gari ba.
Wato ɗabbaka demokradiyya a cikin makarantar watakila shine zai fi ba da tasiri akan ɗabbaka demokradiyya kenan idan an fito
Kwarai kuwa, musamman idan su kansu jami'o'in sun ba ma ɗaliban gudunmawa wajen koya musu yadda za su yi abubuwa na gari ba a cikin
Gidan bankashi.
Gidan bankashi, ɗan uwana. Gidan bankashi.
Da lakcara mai koyi da faɗar Allah, na ga lakcara mai koyarwa dan Allah, na ga lakcara mai tausan bayan Allah, na ga lakcara mai ƙaunar bayan Allah, mai kwaikwayon halayen manzon Allah.
Manyan bayan Allah.
To wannan dai kamar wani ɗan bane da wannan shiri ya dasa wajen ziyartar sauran makarantu domin jin yadda yanzu haka suke gudanar da nasu jagorancin. Hata matakin ƙasa-ƙasa ma, kamar makarantun sakandire, mafi yawan lokuta akan kwatanta ɗabbaka tsarin demokuraɗiyya, wanda wala Allah hakan ce ta sanya cikin tsarin darussan da ake koya wa ɗaliban, ciki har da darasin da ya shafi harkokin demokuraɗiyyar. Hakan dai mafi yawa na ƙara tabbata lokacin da wasu makarantun kan aiwatar da hakan a zahiri. Ga misali, shirin Matasa da Siyasa ya ziyarci wata makarantar sakandare mai suna Umar bin Khattab da ke garin Ja'yan, inda mataimakin shugaban makarantar Malam Aminu Garba Abubakar ya yi mana bayanin hanyoyin da suke bi wajen fitar da shugabancin ɗalibai, wanda ya ce suna ƙoƙarin sanya wa ɗaliban kishin demokuraɗiyya.
To, magana ta gaskiya, ɗalibai mukan ba su dama, musamman idan za mu yi zaɓen prefect ko monitoci, mukan ba su dama da kansu zaɓi kamar mutum uku ko huɗu. Bayan mun sun zaɓa, sai ko mu ce musu to, kamar misali a monitor, sai mu zo mu ce musu a cikin waɗannan mutum huɗu, so da aka samu takarda, kowanne yaro ya koma gefe ya rubuta sunan wanda yake so. Idan ya rubuta sunan wanda yake so, to kowanne a cikin can zai zaɓo mana wakilinsa wanda zai zo za a tara wannan rubutu da suka yi yara, agent kenan. Yawa yaran sai su zo, idan an buɗe sunan wanda aka rubuta, agent ɗinsa sai a miƙa masa, shi ma wannan sai a miƙa masa, da haka da haka har mu gama kirgawa. Wanda ya samu ƙuri'a mafi yawa to shine monitor a wannan class ɗin, wanda ya zo na biyu shine kuma mataimakinsa. So da haka shi kuma na uku sai mu bashi haƙuri, idan wani abu ya zo dama sai a ci gaba da gudanar da.
Amma watakila kafin a kai ga nan ko kafin a kai ga yin wannan zaɓen, kuna bin wasu hanyoyi ne ko kuma su ɗaliban sukan bi wasu hanyoyi ne wajen ganin cewa na je na samu haɗin kai da su wani, in zaɓe ya zo su rubuta sunana ko su zaɓe ni?
Ito su galiban ɗalibai sukan bi ɗalibi wanda suka ga mai ƙoƙari ne da jajircewa wajen ya zo makaranta da wuri, kula da duty na makaranta da ba malamai mutuntawa. Galiban yaran sun fi kaɗa masa ƙuri'a irin waɗannan yaran.
Su ba sa yin kamfen ke?
Ba sa yin kamfen, amma su a hankalsu suna kallon wane ne ya fi tsayawa serious a makaranta, wanda zai kare musu haƙƙinsu, wanda kuma in wani abu ne ko malamai ba sa shiga aji, shi yake ɗan ƙoƙarin ya je a nemo malamai su shiga. To za ga irin wannan yaran da kansu suka fi ba zaɓe, kan kalla wane ne suka zaɓo. Idan mun kalli tantantarsa, mukan ba su dama su ci gaba, domin mai mu malamai muna sa ido mu kalli abin da yaran suke gudanarwa. Duk lokacin da suka zaɓo mutum haziki, mu ma mukan ba su dama su gudanar da abin da mai.
Amma watakila idan suka yi zaɓen kuma bai dace da naku ra'ayin ba, yake?
Galiban kuma ikon Allah za ga cewa duk wanda suka zaɓo za ga wallahi yana da wannan jajircewar da muka faɗa. Su ma sukan duba wannan nagarta kafin su yi su zaɓa.
Kuna yin sa ne domin kawai su kansu ɗaliban su san da yadda ake rayuwa, ko kuma domin watakila tun da tsarin demokaradiyya muke ɗabbaka tsarin demokaradiyya, ko kuma ya abin yake?
A to su abin da muke ba su wannan damar, yaran suna kallon yanda ko gaba mutum yana da ra'ayi, tunda akwai darussa da ake koya musu harkar kamar gamman, ana koya musu irin wannan da civic education. To kaga tun daga wannan an zo an yi musu bayani, kuma gashi da kansu za su zo su ne gabatar da zaɓen mai wanda suke so ya wakilce su na cikin gida. Mun tabbaka tsarin demokaradiyya.
Kenan misali a yanzu haka za a iya cewa wannan makaranta ta ku kusan waɗancan hanyoyi take bi ta fitar da shugabancinta na ɗalibai.
Gaskiya ne, mukan bi wannan shugaban nan hanya domin mu zaɓi abin da wanda suka ya cancanta nan da kansu, kaga in ya ba su umarni za su bi shi. Amma an mu mun ƙarfafa musu suka zaɓi wanda ba sa so, to kaga in ya ba da umarni ma ba za su yi ne ba za su bi shi ba. To wannan dalilin yasa muke ƙyale su su zaɓa da kansu, dan mu ma mu samu gudanar da makaranta cikin kwanciyar hankali.
Ga misali, wani kira za a yi ga ragowar su kansu makarantu irin wannan naku na sakandare na gabatar da irin waɗancan abu na baiwa ɗalibai dama domin dai ƙara ɗabbaka wato demokradiyya tun daga tushe, ko kuma cusawa ɗaliban aƙidar demokradiyya?
To gaskiya muna ganin wannan shine hanyar da ya kamata su malamai na makarantu su dinga barin yara da kansu zaɓi wanda za su wakilce su, domin shine zai ɗauko tun daga ƙasa, kaga su zaɓi wanda suke so ya wakilce su kuma ya shugabance su.
Kamar yadda muka ambata tun da fari, a cikin shirin muna tare da wani mai buƙata ta musamman da ya kafa jam'iyyar siyasa, sai dai kuma kafin mu je ga tattaunawa da shi, bari mu ɗora da ci gaban tattaunawar da muka yi da zauren majalisar matasa ta ƙasa, inda suke yi mana bayanin yadda ayyukan majalisar ke gudana, kuma muna tare da mataimakin shugaban wannan zaure, wato Abubakar Muhammad General.
Duniyar mu ta yau, ilimi kar a neme shi saboda kawai a samu aikin yi. A'a, gishiri ne na rayuwa. Idan kana da ilimi, yadda za ka yi tunani, yadda za ka yi magana, yadda za ka yi yunƙura, duk yana da nasaba da ilimi. Saboda haka a ɗauke shi a matsayin ginshiki na zaman yau. Na biyu, ilimi shi zai jagoranci mutum zuwa ƙirƙirar wani abu da zai iya bunƙasa a cikinsa, ya ciyar da kansa ya kuma ciyar da wasu, ya taimaki ƙasarsa. Zamanin yau aikin gwamnati ma nauyi ne, ana da hanyoyi, shi yasa dole ne mai kira ga hukumomi. To duk yadda da matashi yake so ya zaman kansa ya dogara da kansa, wutar lantarki kaɗai hanya ce da za ta sa matasa da yawa su dogara da kansu ta hanyar ƙirƙirar sana'o'i da za su iya tsayawa da ƙafafunsu. Sannan akwai hanyoyi irin na noma, wannan madatsun ruwa da ake yi na rani da kuma samar da iri da taki da kuma kaya na zamani na yin noma yakan iya taimakawa. Mafi yawancin ƙasashen duniya suna amfani da yawansu domin ciyar da ƙasar su gaba, amma mu nan yawan mu ya zama kamar yawan kumfa wanda ba shi da amfani. Lokaci yayi da mahukunta za su samar wato al'ummanmu yanayi kyakkyawa da za su iya dogaro da kansu. Mutum ya je ya karatu kuma ya zo ya amfani da iliminsa wajen tsayuwa da kafafunsa, wanda shine ci gaba. Amma a ce ana ɗaurawa gwamnati nauyi, kowa in ya gama karatu aiki yake nema, kuma ya ɓata rayuwar shi da lokaci mai tsayi akan wurin neman aiki baya komai. Wannan ta sa wani ya ja shi je ya riƙa abin da ba shi ne ba. Duk irin waɗannan abubuwan an wuce su a ƙasashen duniya. Kuma kaga abin da ya faru kwanan nan, ta inda matasan nan har ta kai ga saboda COVID-19 ɗin nan an zo ana wani zanga-zangar da zai iya haifar wa ƙasar ma kanta da matsala. Inda ashe an bubbuɗe makaranta, kowa ya koma makaranta, inda an samar da ayyukan yi, an tsaye da wutar lantarki, idan da an buɗa wato ita kanta ma hukumomin gwamnatin a siyasance akwai gurabe bila adadin an tsoke su. Lokaci yayi da matasa za mu gane ba fa wanda zai iya warware mana waɗannan matsalolin sai mun tashi da kanmu, domin waɗanda suke jagorancin mu an yi an yi an yi da su su fahimta sun to ga sakamako ya fara bayyana.
Misali, idan shirin Matasa da Siyasa ya ce kai kira ga matasa a daidai wannan lokacin, wani kira za ka yi su?
Kira na ga matasa bai wuce wannan ne a baya ba, na cewa mu kalli makomar mu, mu daina zama karnukan farauta na wasu. Me ya sauyi? Ba jam'iyya ta canja a sa wata jam'iyya ko wani mutum a sauke shi a sa wani, ba shine sauyi ba. Sauyi shine kyautata rayuwar al'umma daga talauci da jahilci da damuwa zuwa wato farin ciki, annashuwa, yalwar tattalin arziki, ilimi a matsayin ginshiƙi. Mu fito mu kankin kanmu matasan masu ruhi, matasa waɗanda suke da manufa, suke da gogayya, suke da tsoron Allah da jajircewa, waɗanda suka yarda da cewar rayuwarsu Allah ya yi ta ne domin kyautata rayuwar wasu.
A baya-bayan nan dai mun jiyo yadda wata jam'iyya a nan Kano ta bayyana cewa za ta raba wa masu buƙata ta musamman fom ɗin takara kyauta ga dukkan mai ra'ayin hakan. To sai dai kuma a jamhuriyar Nijar yanzu haka wani mai buƙata ta musamman ne mai suna Alhaji Zakar Abbas ya yi ƙoƙarin kafa jam'iyyar siyasa mai suna PNDD na Zarela Sabu, wadda kuma a wannan lokaci har ta kai ga sahalewa wajen yi mata rijista a jamhuriyar Nijar. Ga kuma yadda tattaunawarsu ta kasance da wakilinmu na birnin Yamai, Gazali Abdu Tasawa, inda ya fara da yi masa tambaya kan ko me ya ja hankalinsa ya kafa jam'iyyar.
Abin da sani kawa wannan jam'iyyar, saboda na ga ni dai na tsaya Allah ya ɗauko mini wata jaraba ba ni gani. Sai in ce alhamdulillah, abin da Allah ya aiko mini sai in ce na gode. Na kai wannan jam'iyyar saboda in ceto ƴan uwata makahi, guragu, kutare da sauran dai nakasassu. Dan ni ma nakasashe ne tunda ba ni gani. Ni ma kai ma Abdu Tasawa da kai min wannan rahoton ban na ganin ka, amma dai ina ganin kana yin magana, ina ganin dai duhu gabana.
Menene burinka a game da
Burina na farko, saboda a san musaki ma mutum ne. Na ɗaya, musaki yana da yanci. Musaki yana da yanci ya faɗi abu a saurare shi. Musaki yana ya faɗi abu kuma a ce haka nan ne. Musaki kuma mai ilimi ne. Musaki ya san kuma abin da yake.
Kamar yanzu a tun da ka girka wannan jam'iyya, a matsayinka na wanda ke fama da na ƙasa, menene za a ce ƙalubalen da ke tattare da tafiyar da jam'iyya ga mutum irinka wanda baya gani da za a cewa ke fama da na?
Wallahi Allah ya bani wani basira. In dai an ka gaya min abu guda da an gaya min, da an gaya min abu guda na san komai ake nufi.
Ina da ɗiya, ita tana nan da kwamfuta. Gabana take kullum. Da ta an gaya mai abin ta rubuta, in ce to wancan abin da za ki rubuta min gashi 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 gashi. In ta rubuta kuma bisa gare shi nika fallaka abin da ni zan faɗi saboda duniya kowa ya samu da isa abin da zan faɗi.
To yanzu kai a fagen siyasa, baya ga ceto 'yancin na ƙasassu da menene program ɗinka ko shirinka ga 'yan ƙasa, domin kuwa in kana da burin ka zama wani abu ko zama shugaban ƙasa ko wani
A yanzu dai ga wannan zamani, ga wannan lokaci, fi sabilillahi, fi sabilillahi, ban da buri in zama shugaban ƙasa, amma zan takara 'yan majalisa, zan takara kansila na farko, saboda in jawo al'umma wanda na ƙasa shi ƙawata, saboda su kama mana musamman ma a san da mu ake yi dole.
To waɗanda ba kasassu ba kuma menene sakonka gare su a matsayinka na shugaban jam'iyya?
Sako na gare su, su san na ƙasashe ma yana da burin shi, yana da abin da ya tara da a kan shi, kuma ya sa abin da yake yi.
Yanzu kai mene kake tunanin za ka yi ma Nijar a matsayin
Abin da ni na farko, in Allah ya bani, in ma ina jagoran shugaban ƙasa, babu sata, kuma talaka na ƙauye shi zai jiran jin daɗi daga farin na farko. Wani a sai ne bakin wani menene, duka wannan zan ɗauke mutane kiwon lafiya, zan ɗauke mutane talaka duka, ba na kasa shi kaɗai ba, zan ɗauke musu duka wannan larura. Shi na farko na abin ga program kenan na farko kenan. Na biyu, zan jawo al'umma na karkara su zo su kama mini, saboda mu ma mu ceto yancin, mu samu yancin kanmu. Mu ni ba dan siyasar birni ne ba, ina cikin salon sai abin na gami, ni ba haka nan ne ba. Duk sati ɗaya, sati biyu sai na je ƙauye.
Yanzu dai gashi za a tahiya zaɓe a nan Nijar. Wannan jam'iyya taka mi take shirin yi, za ta shiga zaɓuka?
Zan shiga zaɓen kansula cikin gunduma 266, zan yi gunduma 140. Cikin na 'yan majalisa duka za mu aza takara duka gunduma takwas. Sannan an ce babu, saboda wannan ciwo da Allah ya kawo muna, na so in hannun ƙasashen waje, amma daga takwas duk sai na aza duk ya na ƙara takardun duka komai da komai.
Kamar siyasa an san Nijar sai da kuɗi, irin waɗannan ƙasashe namu irin su Nijar sai da kuɗi. Ka mallaki kuɗin za ka yi siyasa ko da wata mandami za ka yi siyasa?
Wallahi wallahi, tasa ab tasa Allah a guda, abin da militan kina ke taimaka min da shi ne nake jagoranci wannan party.
Wato 'yan jam'iyya suke?
Yan jam'iyya su ke ba da su, daga mai ba da dala 10, dala 20, dala 30, dala 100, jika jika 5, su nake aiki. Ni a matsayina na shugaban jam'iyyar, abin da ni ba da ni kuma sai in limka shi, abin da su fara sai in limka har mu samu yancin kanmu.
Me kake jin za ka iya kawo gyara daga cikin yadda ake tafiyar da mulki a yau?
Zan kawo gyara wanda bai da misali, zan kawo gyara. Fiska talakan Nijar ya wahala, to ni ina fatan Allah ya bani in taimaka ma talakan Nijar.
Ko da tafkin.
Ko da kansila ne ma, ina fatan Allah ya bani in taimaka mishi, kuma za a gani.
Ba haka wani kira ke gare ka zuwa ga al'umma a
Kiran da za mu al'umma su zo su kama mini, su kama mini, mun gara kowa, mun gara kowa, da masu ido da masu ilimin da masu menene da menene, mun ga kowa, kenan ni a zo a kama mini, a bani yarda a ga abin da zani.
To da fatan Allah ya yi jagora muke sallama da masu sauraro a madadin mai sanya idanu kan shirin Muzammil Ibrahim ya kasai, sai jagoran shirye-shiryen wannan gida Asma'u Sadiq, dukkaninmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Garzali Yakubu. Ahmad Rabiu Ja'in ke cewa da fatan za mu tara a mako mai zuwa a cikin wannan shiri Matasa da Siyasa.